Daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abubakar Hassan Koki zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba a kowane lokaci. To dakta, ya wannan rubutu yake na rubutun zube na littafi mai sunan Kunnen Ƙashi?
Duk da dai mun so mu makara, amma dai zuwa da wuri ko? Aka ce ya fi zuwa da wurwuri.
Ƙwarai kuwa.
Tunda mun zo da guziri, sai ya shafe wancan jinkirin da muka yi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan littafi mai taken Kunnen Ƙashi, mawallafi Malam Salisu Sabo shine ya wallafa shi. Ko da yake dai wasu sukan ce wai tsofaffin littattafai da tsofaffin mutane da waɗanda karansu ya kai tsaiko a rubutu su ake taɓawa. Shi yasa na taɓa alli da wannan littafi domin waɗanda suke masu ƙananan shekaru matasa su gane cewa in sun yi wallafa mai kyau wajibi ne an ɓata hankalin dare dole za a yi suna. Wannan littafi mai suna Kunnen Ƙashi, Malam Salisu Sabo ne ya rubuta shi, ɗan ƙanin ƙanin ƙanina. Domin dai an haife shi ne a 1981 a garin Kabara, a nan Kano. Eh, Kabarawa ne. Saboda haka digirin sa ma na farko a Turanci yayi. To kaga za a ce aka haihuwa a ragaya.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ya biyo sawun Farfesa Aliyu Kamal kenan. Kaga shehin malami ne a ɓangaren Turanci.
Turanci.
Amma kar ka manta shi yayi wannan shahararren littafin na wankan tarwatsa da yayi tsokaci kan mata masu shafe-shafen na bleaching da sauransu. Saboda haka Malam Salisu Sabo shi ma a fannin digirinsa a Turanci yayi. Kuma a taƙaice sana'arsa koyarwa ce, yanzu haka malami ne a makarantar sakandare ɗaya daga cikin makarantunmu. Sannan kuma yana wucin gadi a nan kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano. Saboda haka ba wai baƙo ba ne a fagen wallafa, domin yana da littattafai a harkar Turanci. Sai dai ya ce wajibi ne zai ba da gudunmuwar shi a ɓangaren Hausa, domin shi Bahaushe ne kuma yana da kishin harshe, adabi da al'adun Hausawa. Don haka ya wallafa wannan littafi nashi mai suna Kunnen Ƙashi. Shi wannan littafi Kunnen Ƙashi a gurguje dunƙulallen labari ne wanda ya ƙaga shi akan yadda jama'a suke kwaranyowa cikin birane daga ƙauyukansu, daga inda Allah ya ajiye su suke samun abinci kuma suke zaune cikin lafiya da zuri'arsu da mutanensu. Saboda haka wannan littafi ya ta'allaka akan wani da akan kira Musa, wanda ya yi kunnen uwar ƙashi da abin da iyayensa suke gaya masa, da abin da ‘yan uwa suka gaya masa, da abin da dai yake wakana gashi a matsayinsa na babban ɗa a gun uban shi. Shi ne jigo shigo komai. Duk da uban ƙarfi ya ƙare ya tsufa, amma haka Musa abokinsa Isa da yake rayuwa a birni ya zuga shi, ya sukurkuta masa rayuwa, ya ɓallo shi daga can inda zai taimaki iyayen shi, ya watsar da ƙannen shi da uwar shi da komai nashi, ya dawo cikin birni ya wa kitse kallon rogo. Kaga littafin ya yi shige da shi littafin shahararren malamin nan tunjimin malami Emeritus Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo ko ya yi shige da shi na kitsen rogo. Ma'ana jan kunne littafin yake da Musa ya shigo Kano kuma bai ɗau komai ba, banda haɗuwa yayi da ya ƙaddara iri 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 iri, rayuwa ta rincaɓe masa ta cakale masa ga baki ɗaya, ba arzikin bawon bawon karatun ɗan kama. Saboda haka ga baki ɗaya daga ƙarshe har zaman gidan yari Musa ya yi. Eh, Isa ya kai shi ya baro shi ya zaman gidan yari, rayuwa ta rincaɓe masa. Sannan daga ƙarshe da ya gane shayi ba ruwa ba ne, ya tattara ya koma ƙauye ya nemi gafarar iyayensa, sannan ya zama kuma attajiri. Kan ya ɓata lokacin ma ya je tun 'yan uwan shi ƙanana sun zama attajirai, Allah ya sa musu albarka, sun zauna a gaban iyayensu sun zama abin da suke so su zama. A dunƙule abin da littafin ya ƙunsa kenan kafin mu shiga cikin shi.
Shine gundarin
Saboda haka shine gundarin abin da littafin ya ƙunsa a taƙaice. Saboda haka wannan littafi yana da salo mai sauƙi.
Domin dai shi ma wanda ya rubuta shi ɗan yau ne, ɗan zamani ne, don haka Hausar shi wara-wara take, sala-sala. Don haka salon littafin yake da armashi da karsashi. Sannan ga ɗaukar hankali, in ka fara karantawa sai ka ji baka son ajiyewa. Saboda haka wannan littafi mai suna Kunnen Ƙashi wanda Malam Salisu Sabo ya wallafa, a taƙaice za mu iya cewa littafi ne da yake ɗauke da sabon salo da kuma tsohon salo. Ya kawo misalai na da na gargajiya, sannan kuma ya yi amfani da abubuwa daban-daban na zamani. Saboda haka a ɓangaren salo za mu ce san barka. Sannan littafin ya ƙunshi baituka shafi guda 83 ga baki ɗaya.
A shafin littafin gaba ɗaya.
Shafi shafi ɗan ƙanƙani ne yadda ba zai gundurar da kai ba. Sannan kuma ya yi amfani, Malam Salisu Sabo ya yi amfani da kanu kanu har guda bakwai. Duk abin da zai magana a kai sai ya masa kanu domin ka san ya fita daga waccan maganar. Kaga kanin nashi wani lokaci ya ce ruwa ya ci gonarmu, na gudu birni, na fara aikatau, an damfare ni, ta leƙo ta koma, na taka sawun ɓarawo, na yi zaman gidan yara. Haka ya dinga kawowa daki-daki har ya kammala littafinsa a tsanaki.
Matsaloli.
Saboda haka idan muka koma inda muka fi wayo, sai mu ce babban jigon da littafin yake koyarwa, abin da littafin yake nusarwa, gargaɗi yake yi, tsoratarwa yake, tunatarwa yake, ahir yake, hattara yake, ƙwanƙwasar zukatan mutane yake yi kan su gwaji kwaɗayi. Kwaɗayi. Eh mana, ai Malam Salisu Sabo abin da yake nufi a wannan littafi nashi shine kada ran kada han, kada mai gani ya taka makaho, ka tsaya a matsayin da Allah ya halicce ka. Duk inda kake idan ka nemi arziki Allah zai baka.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ka sani cewa ba za ka ci arzikin wani ba sai naka. Eh mana, ai rabon shaho ba rabon kunkuru baya hawa sama.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna wa matasa cewa idan ka ji ana a wasa to ba kaifi. Idan ka ji kana ba zan zauna a gu kaza ba, to lalatacce ne kai, zuciyarka a mace take. Amma inda duk kake in zaka gwada kwanji kai sana'a, Allah zai sa ma albarka. Saboda haka Malam Salisu a taƙaice yana son ya jawo samari musamman matasa kunne, ya tsoratar da su kan cewa su gane cewa abin da fa ya koro kifi daga ruwa ya faɗa wuta, to tabbatar ya fi wutar zafi. Ma'ana abin da kaga ya sa mutum ya baro garinsu ya zo birni kuma daga ƙarshe ya koma cikin ƙauyensu, ka san masifar ta kai intaha. To me zai hana kai da baka yi haka ba, kai hattara ka sake samun tushen zama a garinku, ka zauna ka ci arziki, ka nemi arzikin a inda yake. Malam Salisu Sabo yana son ya jawo al'umma kunne musamman matasa cewa su guji kwaɗayin birni. Inda duk kake sa Allah a gabanka, me da sana'ar ka sana'a ce za ta mai da kai kai ma mutum.
Ɗauke ta da muhimmanci, ƙwarai kuwa.
Eh mana, to ai kwaɗayi kare ne, in ka sunkuya sai ya wuce. Eh? Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna wa al'umma cewa duk mutumin da yana cikin arzikin shi da sana'ar shi da mutuncin shi da iyalan shi, musamman ma a kai nauyin iyaye a kai, ya watsi ya kutubal da su ya shigo cikin birni, to ya yi bonono sirri da uwar kishiya. Bonono ya yi, domin dai an yi ba a yi ba za a yi. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana so ya gaya ma kan cewa ka gane cewa a tare a tare fa ba ta hana ɓarawo sata.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
In mana.
A tare a tare ba ta hana ɓarawo sata, ma'ana in dai ka riga ka shigo birni ba da kyakkyawar zuciya ba, kuma da wancan nauyin da yake kanka ka ce ka wulaƙanta ka fance kalar da su, to fa babu abin da zai sa kuma ka kwashi kashinka a hannu a cikin birni.
Ka bar shi ka wofantar shi.
Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna mana abubuwa guda uku a cikin wannan littafi nashi, bai daɗe ba bai raga ba. Na farko yana son ya nuna maka matsayin rayuwa. Ka zauna a matsayin da Allah ya ajiye ka. Duk yadda kake kar ka raina kuma kar ka ɗauka tsanarka aka yi aka mai da kai haka. A'a, Allah yana sane da kai kuma yana ji yana gani, kuma a sannu kana nema za ka yi gamdakatar da samu. Domin dai Malam Salisu Sabo yana son ya nuna wa al'umma cewa komai fa na Allah ne, ko? Wai kare da ya auri kura, har ya mata kulle. Ka kwa san lalle abin na Allah ne, ko? Saboda haka inda duk kake lalle lalle arzikinka yana tare da kai, ba tare da ka wulaƙanta 'ya'yanka da matarka da 'yan uwanka da iyayenka ba, ka tafi wata uwa neman duniya. Sannan ka zo kai ta badan-badantu saboda ɓacin ransu ka shiga cikin wani gaibu.
Ka gane, Malam Salisu Sabo so yake ya nuna ma cewa kowa da haɓarsa yake tagumi. Haka ne? Saboda haka kuma sannan ka fahimta kowane dare da nasa safiyar. Imana, wancan yadda aka sahala masa a birni ya arziki, ƙarshen ta kai naka tuni an sahala ma a inda kake, a ƙauyenku. Wancan an sahala masa zai ci duniya a birni, ƙarshen ka kuma kai a ƙauyenku Allah ya sa kai zaka zama attajirin ƙauyenku, kuma ka ba zamo ka taho nan, kaga zaka daɗe kana nema ka ɓata wa kanka lokaci. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya dasa wa al'umma godiyar Allah ne a fakaice. Eh mana, to ai al'alar kashi kwashewa, duk inda kashi yake da al'ala in ka kwashe shi kenan kun rabu. Ma'ana duk inda zaka nemi arziki, in dai zaka tashi to al'alar abin ta ƙare, zaka yi arziki. Menene arziki? Ba wai arziki yana nufi kai gida, kai mota, kai kaza, kai kaza, kai kaza kana a'a. Arziki Allah ya bakka da ranka da lafiyarka ka ci ka sha ba tare da ka tozarta ba. Shine arziki a yadda magabata suke gaya mana. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna mana kan cewa har abada samari musamman matasa kar su ɗauki abun duniya wani da ɗigimi. To abun duniya menene Malam Ƙoƙi? Kaza ta gayyaci muzuru kwanan gida. Ta ce taho menene ne? Saboda haka kar ka ɗauka cewa wai ba za ka iya kaiwa gaci ba idan kana ƙauye, a'a. Me da sana'ar sana'a sannan nemi sahalewar iyaye za ka ga ikon Allah. A taƙaice ma Malam Salisu Sabo so yake ya ja ma kunne cewa ya kuma nusar da kai ya kwaɗaitar da kai cewa idan mutum ya fika da gona fishi da sa taki. Ya fika da binni to fishi da al'amura na alheri a ƙauye ka ga ikon Allah. Sai ka gani shi a cikin birnin ta cakale masa, kai kuma a ƙauye ka da ranka da ham. Komai ya daidaita tsakaninka da kowa kuma da Allah masu mul. Sai ka zo ka cike salin alin karatun yankan jaki, ba ruwanka da wata fitina ta duniya balle ta lahira. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna wa al'umma cewa duk abin da ka nema a rayuwa baka samu ba, duk abin da ka jarraba iyayenka suka ce dakata ka dakata, duk abin da ka nemi kana son shi iyayenka suka ce saurara saurara, kar ka zuba naci. Ka san an ce naci ya kwartan kusa da gida ko? Jiya ya zo, yau ya zo, gobe ya zo. To duk sanda ka fiye naci iyayen suka ce je ka kai ta kanka, lalle zaka ga ba daidai ba. In ji Malam Salisu Sabo a cikin wannan littafi nashi na jan kunne ko kuma kunnen ƙashi. Saboda haka Malam Salisu Sabo a gefe guda yana ƙara tsoratar da al'umma cewa musamman matasa kar ka fiye mai yawan ƙorafi. Ga ka da suturarka, da cinka, da shanka, da sana'arka, Allah ya rufa maka asiri ba wulaƙantacce a cikin jama'a ba, amma har abada bakinka ba zai ce alhamdulillahi ba. A har abada kai kenan a cikin ƙorafi. To Malam Salisu Sabo ya ce to wannan shagwaba ce, ko? Tarwaɗa da kukan ƙishirwa. Lalle shagwaba ce idan ka dubi wani bai kai ka ba, amma har abada yana godiyar Allah. Saboda haka domin wani sha'awar ka yake a hakan, wani rayuwarka yake sha'awa a gaba a hakan. Saboda haka ka gane cewa na gaban wuta shi yake jin ɗuminta. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna wa kan cewa ka fahimta kai a matsayinka na matashi da kake karkara ko kake ƙauyenku ko kake wani lungu, inda babban kare ya yi kashi nan fa ƙaramin yake yi.
Duk guri ɗaya ne.
Duk gaba ɗaya tafiyar iri ɗaya ce. A gado ɗaya zaka kwanta, shi ma a gado ɗaya zai kwanta. A riga ɗaya zaka sa, shi ma riga ɗaya. Sannan daga ƙarshe sunanka mutum, sunan shi mutum. Yi biyayya, yi wa iyayenka biyayya, in sun ce zauna a nan, zauna a nan. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka cewa rayuwa fa iyawa ce. Eh mana, to ai gwanin doki wanda yake kansa. Ba binnin bace za ta sa ka ƙware ka yi dace, a'a. Gwaninta ce ka tafiya da rayuwarka a cikin maslaha, ita za ta sa ka kai ga gaci, in ji Malam Salisu Sabo. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka kan cewa duk mutumin da zai zo wai dan yana cikin binni ya ziga ka, ya nuna maka miraran cewa wai binni ta fi ƙauye. Idan ka zo komai baje-baje, komai ɗauka za ka yi, komai a banza, ko a to me ya cika gidan yari ne Malam Ƙoƙi? San banza. Saboda haka ka gane kawai magana ce ta banza. Ziga ce kawai, wa'an ce da kare ɗan halak. A'a, matakin da yake ƙauye shine dai a binni, in ka nema Allah zai baka. Kuma Malam Salisu Sabo yana son ya nuna mana cewa ci bai zama ɗaya ba, ƙoshi fa ba zai zama ɗaya ba.
Samun ku ba ɗaya ba, to ta yaya kuma za a ce lalle lalle kuma kamanninku da shigarku da yanayinku za ta yi ɗaya ba a ƙauye ba ko a wace duniya da bambanci. Kuma ka gane sandan da yake hannunka da shi kake jifa, da ita kake zunguri, da shi kake amfani. Abin da Allah ya baka kenan, ririta shi, ka bi iyayenka, ka zauna inda Allah ya ka zama abin da za ka zama. Saboda haka Malam Salisu Sabo jan kunne yake yi wa matasa, musamman waɗanda suke da azamar cewa ga ka kana da noma, kana da gona, kana da gonaki har haya kake bayarwa, ga ayyukan yi, ga ka da abinci, ga komai, kuma kana cin gashin kanka, amma ka yi tsallen baɗake ka watsar da iyayenka ka zama uwa duniya. To ka gane cewa idan Allah na son ka, uban kowa ma ya ƙi ka. Idan ka zauna a garinku kusa da iyayenka, Allah ya so ka, to komai kowa ma a duniya ya ƙi ka. Amma ka zo binni, kowa ya so ka, iyayenka sun ƙi ka, me kenan? Finkin fakiti kenan ko? Madalla. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya ja maka kunne cewa ka tsaya a matsayinka. Ka tsaya a matsayinka. Duk mutumin da ya baro inda yake ya shigo birni, musamman ba da yardar iyayensa ba, to duk wulaƙancin da ya gani a kansa kaɗan ya gani. Eh mana, dan ma kai ne da burbuɗin ragowar iyayen za su yi maka addu'a ko? Dan ma kai ne, wai mahaukaci ya maru ubansa ya ce dan ma kai ne. Kaga alamar dan ma da iyayen kenan. Da sun mutu, kaga ya shiga cikin wani yanayi ba zai dawo baya ba, shi wancan Musa na wannan labari. Saboda haka kar ka ce wai an tsane ka, kai tsana rayuwa ta tsane ka. Ka gane komai zafin ƙiyayya ba za a kai ka kabari ba, sai ka mutu. Saboda haka maganar ƙiyayya ko an tsane ka bata taso ba. Haka Allah ya halicce ka, ya rubuta maka rayuwarka, ka bi a san na a hankali za ka kai ga gaci. Saboda haka Malam Salisu Sabo ya ƙara jawa matasa kunne cewa idan ka zo lalle birni, to ka sani kowa ya ɗaure kura dole ya san yadda zai yi ya sunce ta. Ba ka shigo birni ba? To duk bala'in da ya same ka a birni kana budin-budintu, to ka tabbatar sai dai kai kuka da kanka. Domin dai kowa ya koya ɗan kwikwiyo malam ƙoƙi, dole ne fa ya san yadda zai da zungureren bakin nan nashi. Ka ɗauko birni ka taho da ita, iyaye ba su yadda ba, to duk abin da ya taso sai ka tare wa kanka. Malam Salisu Sabo yana son ya jawo al'umma kan cewa duk wanda ka gan shi a cikin birni, kaga birni ta karɓe shi, to je ka bincika akwai sahalewa iyayen shi. Amma idan har iyayen shi ba su sahale mashi ba, to sai kaga wani akasi ko wani sammatsi ya samu tattare da shi. Saboda haka duk yadda ka gan shi a rikirkice, a yamutse, a cikin masifu iri-iri, to yadda da yadda aka yi. Da yadda aka yi an dama fura an sa a ragaya, ka san da dalili ko? Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna mana cewa duk mutumin da ya zo yake hangen birni ga kuma rashin godiya a zuciyar shi, to abubuwa biyu ne za su haɗe masa kuma zai samu matsala. Kaga abin nan ya zama ga muni ga cin zanzana. Ga rashin godiyar Allah, ga kuma hangen kitse da yake yi wa rogo a cikin birni. Saboda haka Malam Salisu Sabo a dunkule a jigon wannan littafi nashi na farko yana son ya nuna wa al'umma cewa, ya nuna wa musamman matasa, alhamdinka ita ce 60 ɗinka. Kuma ka gane cewa yawan shekaru ba shine wayo ba. Kai ɗan ƙaramin ka mai shekaru sai ka zauna kai abin da ya dace, kamar yadda ƙannan Musa suka zauna suka zama mutanen kirki, suka yi arziki, suka zama diloli na auduga a can ƙauyensu ba tare da shi yayansu Musa ya wannan nazari ba. Abu na biyu, Malam Salisu Sabo ya ƙwanƙwashi kan al'umma musamman matasa kan martaba irin ta iyaye, ƙima irin ta iyaye, mutunci irin na iyaye, inda ya yi musu ahir, kada kuɗinka ko mulki, ko boko ko wayewa, ko ilimi ko wani mukami ya sa ka sauya musu ka kawo wani taku, ka san muna yi. To ka gane, Malam Salisu Sabo ya ce ko giwa ta lalace ta fi ƙarfin tallan miya. Iyayenka sun fi ƙarfin wulaƙanci da wani kaɗifiri da fiɗeɗe da firirita a rayuwa. Saboda haka idan duk mutumin da yake harka ba tare da saka iyayen shi a jiki ba, to tashin hankali ya same shi, ko? An ce tashin hankali gobara gemu, ka san ku babban tashin hankali ne. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya jawo al'umma cewa, ya nuna wa al'umma cewa duk mutumin da zai ajiye iyayen shi a gefe, Ya ce ai harka ce ta harkar kuɗi, ba ruwansu, ai magana ce ta mulki, ba su shiga ciki ba, ai ni ɗan boko ne, ba boko suka yi ba, ai ni wayayye ne, su 'yan ƙauye ne, ai su ba su da ilimi, ni nake da ilimi. To Malam Salisu Sabo ya ce maka ayi dai mu gani in sabulu zai daina kumfa. Lallai ba za ka daina shiga dawa ba, ba za ka daina shiga duhu ba, in ji Malam Salisu Sabo. Saboda haka kai hasali ma dai duk mutumin da zai ture su a gefe ya hurɗo ɗin shi, to fa sai yadda ta yiwu. Baƙo ya shige da ɗan masu gari, kaga ko ai sai yadda ta yiwu ko? Saboda haka ka gane cewa dabara ita ce yaƙi ba ƙarfi ba, in ji Malam Salisu Sabo. Ka yi dabara ta hanyar iyayenka ka cimma burinka, ita ce dabara. A to ai alamar inda aka san daraja, ai anan ne ake daraja abin. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana jawo musamman matasa masu rawar kai, ba maza ba mata, kunne cewa duk harkar da za su shiga su kyankyasa wa iyayensu. Su kyankyasa wa iyayensu. Idan ba haka ba, tun da ƙuruciyarka za ka fara ganin sauyi a cikin rayuwarka sakamakon rashin tuntuɓar iyayenka da kuma ƙin ɗaukar shawararsu. Eh mana, to ya alamar ƙoshi gyatsa. Alamar za ka yi abin arziki, tuntuɓi iyayenka kuma ɗauki shawararsu. Saboda haka duk abin da za ka yi a banza an wa kaza tsarki, mutuƙar iyaye ba su baka lamuni cewa je ka yi ba. Kaga sai kai abin nan ana ruwan kuɗi kana cin bashi. Ga rahama iri-iri, ga abubuwa iri-iri da zaka samu, kana can kana bulkara kana ƙara shiga dawa. Wai wanda zai ta gaya musu abu ma ba shawara yake nema ba, shine da ɗan dama-dama a yanzu, kibiya ido. Saboda haka Malam Salisu Sabo ya ce ka gane dole a ce namijin iya baba, ko da kuwa kare ne. Iyaye iyaye ne a kowane matsayi suke. Saboda haka Malam Salisu Sabo a gurguje yana son ya nuna maka kan cewa sanin makamar ɗa sai iyaye. Eh mana, turbar sama sai tsuntsu ai, Malam Koki. Haka ne? Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka kan cewa komai ɗaki ya samu, Malam Koki, albarkacin ƙofa ne. Duk abin da ka zama a rayuwa albarkacin iyayenka ne, da ba su haifo ka ba. To ka gane cewa wuta tana cin malami bare jahili. Ta ci wanda ya kaffa kaffa ma, ballanta na kai da ka fito tantiri kuka raba layi kai da iyayenka. Malam Salisu Sabo yana son ya ja maka kan kunne cewa kada fa ka shekara azumi ka dawo ka kurkure da ruwan tafarnuwa. Kana biya da al'amuranka cap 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 cap, daga baya kuma ka ƙi al'amarin iyayenka, ka ƙi shawararsu, daga baya ka zo ka yi aikin banza a rayuwa. Wannan shine kashi na biyu na abin da Malam Salisu Sabo ya ja kunne a cikin wannan littafi nashi na Kunnen Ƙashi. Ɓangare na uku kuma a cikin wannan littafi na Kunnen Ƙashi, Malam Salisu Sabo yana son ya nuna wa matasa cewa sana'a fa 'yanci ce. Sana'a 'yanci ce. Idan Allah ya baka sana'a ta cin gashin kanka, wato ka 'yantu daga bautar duniya. To ai me abu shi ke ci da rana, Malam Koki, barawa sai da daddare.
Sai ya ɓuya.
Sai ya ɓuya. Saboda haka a gurguje Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka cewa ba wai birnin aka ƙi ba a zo a yi sana'a, a'a, tanadi makamai na zama birnin. Tanadi wasu abubuwa, wasu rukunai waɗanda za ka zauna a birnin lafiya. Don haka Malam Salisu Sabo bai hana a hau kuka ba, amma ya ce a cire takalma.
A shirya kenan.
A shirya kenan. Kai mata shiri-shiri na farko, iyaye su baka izini su ce tafi birni da yardar Allah, ka zo ka ga ikon Allah. Kuma yana son ya nuna maka kan cewa idan dai har sana'a ce, to sana'a a cikin birni baƙar masara ce, ba gashin yaro ba. Sai ka iya yadda zaka tafiyar da ita, ka iya yadda zaka yi da kwastomomi, ka iya, ka iya, ka iya, sannan zaka ɓulle. Don haka ka gane birni baƙar inuwa ce gwamma rana da ke idan ba kai taka tsantsan kayi hattara ba. Don haka sana'a da kake renawa taka ta ƙashin kanka da zaka tashi da safe ka ce na tafi a gashin kaina, ba ƙaramin arziki ba ce. Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka cewa kai ne ‘yantaccen bawa, kai ne ‘yantaccen mutum mai cin gashin kanka, karkare na ta. Da sannu jariri zai kai ga ango. Saboda haka kar ka zama na abun nan da har abada zaka dinga faɗa kana wai tafi babu. Ai tafi babu dai, ni dai in a'a tafi babu ba fulatani wai da bakin ɗa.
Muna ragewa ne misali.
Yawwa. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka kan cewa ita birni idan ka shigo ta, to idan baka ci naman kura ba, kura za ta ci naman ka. Ko dai ka ci ribar birni ko kuma birni ya ci riba a kanka.
An samu matsala.
Kaga an samu matsala. Saboda haka yana son ya nuna wa matasa kan cewa ‘yanci, sana'a ita ce ‘yancinka. A ce yau a gashin kanka kake ci, to shine arzikinka. Amma idan ya kasance a ƙarƙashin wani kake, sana'a ce ba sana'a ba ce, amma baka kai wancan ‘yanci ba.
Sai yadda ka gani.
Ah, to ina ruwan hanci da zaƙin miya? Wasu abubuwan kai ya shafa. Kana kallo za a danna haƙƙinka, za a yi kaza, za a yi kaza, amma da sana'ar ka ce fa, kai ne wuƙa, kai ne nama, sai yadda ka yi.
Ba ni ma.
Musamman ma Malam Alhaji Sabo, Salisu Sabo yana son ya nuna mana kan cewa kun ga matasan nan da suke kwararawa su tafi Saudiya da sauran ƙasashe na waɗannan maƙotanmu aikatau. Ma Salisu Sabo ya ja musu kunne matuƙa domin wannan littafin hannunka mai sanda ya musu. Ga abu a garinku, ga arziki a garinku, baka zage ka nema ba, kuma ka koma can ka zama bara, baran bara ma. Wanda ka shi ma ya fi ka mutunci da daraja a matsayinka na ɗan adam. In dai ka yi kamar kanai, za ka kai ga ‘yanci a gidanku, a gaban iyayenka, a karkararku. Ah, to ai alamar dambe, Malam Ƙoƙi, naɗa hannu. Alamar kokawa aka ce naɗa wando. Sannan alamar gudu zubar da takalma. In dai har za ka yi kamar kanai, lallai za ka ga Allah ya sa maka albarka, ka zama wani abu. Amma ita waɗanda suke komowa, ku je ku tambayi waɗanda suke dawowa daga Saudiya da sauran ƙasashe. Ku tambaye su wani irin hatsari suke shiga da tashin hankali da sauran masifu iri-iri da suke shiga. Wani ma in an tambaye shi sai ya ce ni da komawa har abada. Eh mana. To ai kowa ya ƙi tsotse hannu, Malam Ƙoƙi. Bai ji zaƙin miya ba ne, bai ji daɗin harkar ba. Kuma har abada kar su dinga la'akari da cewa alƙawarin riƙa cewa abun ni za a yi mun kaza, abun ni, kamar yadda wancan Isa a labarin ya dinga bawa Musa cewa ga alƙawarin da aka yi masa, in ya zo za a sai mai kaza, za a yi kaza. To ka gane cewa na baka da zan baka, wallahi Malam Ƙoƙi, duk ungwa ta fi su, domin ita a take ne. Da wancan alƙawarin gara abin da za ka yanzu yanzu nan ka a samu taro da kwabo. Kuma Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka kan cewa idan burinka ka taho birni ka ce ka zo aiki ka bar sana'a ka ta ƙauye, to farauta ba a yin ta ɗaki, sai ka zage. Domin birnin ba ƙanwar uwa kowa ba ce, sai ka zage. Yadda ka ƙi zagewa a can karkara ka zo birnin, to nan ma fa in baka zage ba, ba wani ne zai baka ba. Idan ba haka ba, lalle in ka zo birnin ma zuciyarka sai ta mutu, ka zama na kana da fatara. Ka san ku an ce fatara mai sa a sai da kazar kwanci ko? Ka san fatara ta yi fatara. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana son ya nuna maka kan cewa duk abin da za ka samu a birni, wallahi idan a karkararka ka zauna ka ginu, sai ka fi jin daɗin harkar. Eh man, to ai komai zaƙin makunshin gishiri, Malam Ƙoƙi, gishirin ya fi zaƙi.
Gaskiya ne.
Kuma ka gane a ƙauyenku, a karkarar kwa inda kake, sai an fi mutunta ka, an fi martaba ka. Saɓanin ka tafi wata ƙasa, ka tafi wani gari, kana ƙodago, kana wanke-wanke, kana wanke bango. Kuma dama jaki har abada tubanin kura ne. Shi mutumin da ya zo daga karkara har abada tubani ne a wajen mutumin da yake binni. Idan ya diran masa sai ya yi kace-kace da shi, ya mai cin mutunci, ya mai cin zarafi, ya masa renin wayo tare da renin arziki. Da haka har abada ka gane cewa jaki tubanin kura ne. Shi ɗan ƙauye tubani ne a wajen mutumin da yake binni. Kuma Malam Salisu Sabo yana so ya ja maka kunne cewa iyayen nan naka akwai abin da suke hango maka in sun ce zauna ka yi abin da za ka yi a gabansu. Ah, to ai kafin kare ya ji warin nama, ungulu ta ji. Kuma ka gane cewa ruwa na Allah ne, kifi na Allah ne, masunta ma na Allah ne. Da arzikin da za ka nema, da alherin da za ka nema, da sana'ar, da komai da komai na Allah ne. To ya ce samu a nan a gaban iyayenka saboda darajarsu, sai me kuma?
Ƙwarai kuwa.
To kaga Waɗanda suke dawowa daga ragowar ƙasashe na duniya shajaran majaran suna ba da mummunan labari. Sai ka tambaya, ya aka yi mai gida da kukan wanka?
Ƙwarai kuwa. Mutum ya ji wane irin darasi ya ɗauka ba ko wane irin abu ya samu.
Madalla. Saboda haka shi zaman birni ɗaurin ɓoye ne mai wuyar kwancewa.
Akwai ƙalubale kenan.
Madalla. Kuma shi birni da kake ganin shi ba a gane alwalar kifi a ruwa ne. Za ka gan shi sharshar, amma kai da kake karkara yi zamanka, ka nemi sana'arka, kai nomanka, kai arzikinka, Allah ya sa ma albarka. Domin dai samun kai ya fi samun aski. Saboda haka a gane cewa duk mutumin da yana da sana'a shi ta ‘yanci ta cin gashin kanshi a karkara, ya watsar ya taho birni aikatau na wulaƙanci na cin zarafi ba tare ma da sahalewa iyaye ba, to ya yi ɗirkaniya. Ka san ku an ce ɗirkaniya wai mota a randa.
Ƙwarai kuwa to.
Kuma duk mutumin da ya haka takidin tsiya ne. Ka ajiye sana'arka ta arziki, ka dawo kana aikatau da barantaka da wulaƙanci na rayuwa, kaga takidin tsiya ne. An baka godiya ta haifa maka karya. Da gonarka da komai kana cin gashin kanka, ka dawo abinci sai kana roƙa. Saboda haka Malam Salisu Sabo yana sanya har abada ya nan gama cewa shi birni furar danƙo ce. A shekara damu amma a rasa farau-farau daga ƙarshe, musamman waɗanda ba sa bin maganar iyayensu, su zo birnin su koma a wulaƙance shajaran majaran. Don haka Malam Salisu Sabo ya ce kullum kowa ya buɗe idon shi, musamman matashi, abin da kake da shi ririta shi.
Ƙwarai kuwa.
Ririta shi. Ririta shi. Don haka har abada kar idonka ya dinga ganin abu ka ne masa zato. Ah, to ai ido gululu ne Malam Koki. Wai wani ya zo Kano ya ce bai ga mata ba kuma bai ga mota ba. Kaga kuma haka ne. Saboda haka ido gululu ne, hankali shi ke gani. Ka yi amfani da hankalinka ka tsaya a inda Allah ya ajiye ka. Kuma ka gane bari in yi ba ta yi sai an yi.
Dole sai an gwada ba.
Ko a ƙauye ko a birni sai ka tashi tukunna za ka gani. Abin ya aiwata.
Ƙwarai kuwa.
Don haka zuwa birni ba tare da sahalewar iyaye ba, da barin sana'a aikin banza ne, wai zuwa fada kurege. Wai me isa ake cewa ne haka Malam Koki?
Zuwa fadar kurege?
Zuwan banza.
Ƙwarai kuwa.
Zuwa fada kurege. To ai baka sani ba gaba ɗaya in ka je fada kurege babu abin da zaka samu a ciki. Haka take kukuta a bushe ba komai, gashi dai ba komai, ba komai a cikinta.
Ba abin samu, ba abin ɗauka.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.